Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Gashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, yanzu muke samun wasu rahotanni kan cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari jihar nan ta Zamfara, Shinkafi Local Government, yayin da suka samu gagarumin nasarar kwashe mutane kimanin guda 11 zuwa guda 10, yayin da har a halin yanzu ake cikin ɗimuwa da cikin firgici domin gudun koyaushe za su iya dawowa. Yanzu muke samun wannan rahotannin daga BBC. Masu saurare, shi yasa muke so da ku gyara zama tsaf domin jin labaran namu har ƙarshe, domin jin yadda abin ya wakana tsakanin 'yan bindiga da kuma dai al'ummar cikin gari Shinkafi Local Government a Zamfara. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da na kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wannan da shi da mutum barka da ku yi mana subscribing tare da nuna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu nan gaba. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, wannan kalar al'amari dai ba yau ne farau ba, kuma ba yau ne aka saba ji ba kan cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga sun kai hari jihar nan ta Zamfara ko Katsina ko kuma dai wato dai Kebbi da kuma dai Borno, Maiduguri. Masu saurare, kun sani an shafe kimanin shekara da shekaru ana aikata wannan wato dai abubuwa na ta'addanci a Najeriya, da dai an fara da Boko Haram, ƙarshe kuma aka dawo 'yan ta'adda, da bisani kuma nan ma aka dawo yin kidnapping. To masu saurare, waɗannan ma dai fa wasu da ake zargin cewa 'yan bindiga ne ɗin dai, haka zalika dai sun ƙara kai hari jihar nan ta Zamfara, wato dai local government ɗin nan na wato dai Isa, yayin da masu saurare kuma tabbas aka bayyana cewa sun kwashe mutane kimanin guda 11. A cikin wanda masu saurare suka kwashe, an bayyana mana cewa sun harbe wani wato dai mai gida tare kuma da wato dai iyalinsa, yayin da ake zargin cewa iyalan tashi ma tana da juna biyu, amma dai wannan 'yan bindiga ba tausayi ba tausayawa, haka masu saurare suka yi garkuwa da su. A wani kuma wato dai fa rahotannin aka bayyana cewa an hallaka su. Shin masu saurare, in ba ku manta ba, 'yan kwanakin nan dai da suka gabata, shugaban 'yan bindigar Najeriya dai na Zamfara da Kebbi da Sokoto, wato dai Bello Turji Kacalla, ya fito fili yana so ya yi wato dai saranda, amma sai dai yana gudu tare kuma da jin tsoron abin da zai biyo bayan wato baya da ya saranda, domin kalan masu saurare shi kansa bai san kalar adadin mutanen da ya hallaka ba da kuma adadin mutanen da ya talauta ba, kuma shi kansa bai san adadin yaran da ya raba da uwayensu da kuma da ubanninsu ba, kuma shi kansa bai san adadin wato dai mutanen da ya mayar marayu ba. Amma masu saurare, sai gashi kwatsam rana ɗaya ta zai tuba. Shin masu saurare, kuna ganin cewa a anshe tuban gawurtaccen ɗan bindigar Najeriya Bello Turji Kacalla ko da kada ansa? Masu saurare, kuna da damar bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da wannan al'amari. Amma masu saurare, in ba ku manta ba, nan ma dai kazalika 'yan kwanakin nan wani shi ma dai da ake wato dai fa masa kirari da Bubbuga da Kacalla, shi kuma ya fito fili ya nuna cewa ya yi saranda, ya ajiye makamansa, amma tabbas har halin yanzu dai babu abin da ya wakana tsakanin sa da kuma 'yan bindiga, ko dai a ce sojin ƙasar ta Najeriya. Duka wannan abubuwa na faruwa ne tun bayan wato dai Oil Operation Fansan Yamma da yake ta ƙara zafi, yake ta ƙara ɗumi a kullum. To Allah ya ƙara ba wa sojan Najeriya nasara kan 'yan ta'adda. Allah ya gyara mana ƙasarmu Najeriya, ya ba mu shugabanni na gari. Idan har masu gyaruwa ne da shiryuwa, Allah shirya su. Idan kuma ba masu shirya ne ba, Allah ka mana wasu, ya mana sauyi da mafi alkhairi. Allah ya sa duk mota lafiya sama ta musu amin.